To kotu a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar ta aiki da wani ɗan jarida gidan yari. An kama Musa Adamu Garba, ma'aikaci a gidan rediyo da talabijin na duniya, tun a ranar Juma'a makon da ya gabata kan wani labari da ya bayar kan tsaro wanda hukumomin Maradi ba su ji daɗi ba. Sai da aka so matsare shi a ofishin 'yan sanda, sannan daga baya aka gurfanar da shi a gaban kotu. Ko a makon da ya gabata wasu 'yan jarida biyu sun fuskanci irin wannan hukunci a Yamai. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
An kama ɗan jaridar Musa Adamu Garba bayan buga labari mai taken Maraɗi a cikin tashin hankali, inda ya labarto cewa yara 'yan mata huɗu suka ɓace a cikin mako guda, kuma watakila fiye ma da hakan. Labarin da daga bisani ya goge bisa matsin lambar hukumomin. Bayan da mai gabatar da ƙara ya saurare shi, sannan alkali mai bincike ya masa nashi tambayoyin a ranar Litinin 23 ga wannan wata. An kai shi gidan yarin farar hula na Maraɗi inda ake tsare da shi. Kamar yadda Lauli Alkauji, mawallafin jaridar Yusuf de Maradi, ya tabbatar mana yana cewa.
Lallai kawai da kika ji labarin haka yake, wannan ɗan uwan namu ɗan jarida na radio television duniya, kuma yana da shafin yada zumunta wanda ake ce ma Maradi Info. An kama shi a yanzu haka yana gidan yari, tun jiya aka tura shi can wurin bayan ya yi kwana 2 a can hannun 'yan sanda, inda suka yi bincike shi aka tuhume shi da cewa ya ba da labarin ƙarya.
Wannan dai ba shine karo na farko ba a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar da hukumomi ke tsare 'yan jaridu bisa zargin wallafa wani labarin da ake tilasta masu ƙaryatawa daga baya. Kamar yadda ta faru da 'yan jaridar nan na gidan rediyon Sahara FM na Agadas da biyu daga cikin ukun da aka kama ke tsare a gidan yarin garin Kwalo. Lamarin da Alhaji Ali Kalla, wani ɗan farar hula a Maradi, ya kira ga a sulhunta.
Dan ka iya zama in ka ba da labarai zai zama kuskure har a kama ka a tsaida, to zai zama kuma na kasa gare ka wurin ainihin aika wani labaran ko da ga ainihin jami'an tsaro ne, wanda mun sani cewa su 'yan jarida suna iya samun wani labari wanda ainihin gwamnati ba ta da shi ko jami'an tsaro ba su san da shi ba, amma in suka ba da, in suka ji, za a ɗaukan mataki. Amma in ya zama na suna samun barazana ta kamu, kaga zai zama su kuma sun zama ba su da wani cikakken ƙarfin da za su isar da irin wannan sakonnin. Shine muke fatan Allah ya sa a sulhunta.
Sai dai su ma a nasu ɓangaren ƙwararru a fannin sadarwa irin su Suleiman Bara na nuna damuwa kan yadda aka kasa jituwa tsakanin hukumomin mulkin sojan ƙasar da kuma manema labarai, suna masu ba da shawarwari kan yadda za a bi domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kama kaman 'yan jaridar.
In ana so abubuwa su ƙara gyaruwa, ina gaina sai an samu fahimtar juna, ko in ce alƙibla guda tsaye tsakanin su mahukunta da su 'yan gidan jaridar, don saboda in dai ana tattaunawa a sa a ƙara fahimtar juna. Kuma hallo na biyu, a cikin yanayin da muke ciki inda labaran ƙarya suka yi yawa, inda akwai labaran jita-jita, dole ne hallo a gurin wanda ya kamata su ba da labarai, dole ne a bai 'yan jaridu labarai don saboda su wallafa, don saboda a gudi faɗin abin da ba shi ba ko kuma a gudi yaɗa labaran ƙarya.
Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, hukumomin mulkin sojan suka takaita 'yancin 'yan jarida, hakan yasa 'yan jaridar taka tsantsan saboda fargabar tsangwama. Wannan rashin mutunta 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma ayyukan 'yan jarida ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke buƙatar sahihan bayanai game da rikice-rikice da kuma tafiyar da al'amuran riƙon ƙwarya.
A gaida Cima'ila Yusufu.